Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Matthijs de Ligt, duk da cewa akwai yiwuwar a cimma dukkan yarjejeniya a lokacin bazara mai zuwa, ma'ana a lokacin ƙarshen kakar wasa ta bana, in ji jaridar The Athletic FC. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na zawarcin ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wato Joe Gomez, domin ƙarfafa tsaron bayansu na tsakiya, in ji jaridar Daily Mail Sport. Wani labari ya bayyana cewa an yi wa gidan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato Jack Grealish, fashi a daren ranar Laraba, lokacin da ɗan wasan yake fafata wasa tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton. An bayyana cewa ɓarayin sun saci agogo da kayan ado a gidan waɗanda darajarsu ya kai fan miliyan 1, in ji jaridar Telegraph. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na tattaunawa da ɗan wasa Alex Garcia a yunƙurinsu na ɗaukarsa a wannan lokacin hunturin. An bayyana cewa ɗan wasan dai yana da darajar biyan euro miliyan 20 a kan kwantiraginsa. Amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son saka ɗan wasa a cinikin nasa domin rage farashin kuɗin sayansa, in ji ɗan jarida Gerard Romero. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Joao Neves, mai shekaru 19 a duniya, wanda aka jima ana raɗe raɗin komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa kawo yanzu ɗan wasan yana tattaunawa akan ƙulla sabon kwantiragi a ƙungiyarsa ta Benfica, wanda zai ƙara darajar kuɗin sakinsa daga fan miliyan 104 zuwa fan miliyan 130, in ji O Jogo. A nan ma dai wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Hakan Calhanoglu ya ƙi amincewa da wani gagarumin tayinsa da aka yi daga ƙasar Saudi Arabia, wanda aka bayyana cewa ɗan wasan ya ƙi amincewa da tayin da aka yi masa na biyansa fan 350,000 a duk mako a matsayin albashi. Ɗan wasan ya yanke shawarar ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, in ji La Gazzetta dello Sport. A nan kuma, duk da waɗansu manyan jita-jita, an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, PSG, ba ta shirin ɗaukar ɗan wasa Jadon Sancho ko kuma Casemiro a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji ɗan jarida Jacob Beans. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta mayar da hankalinta akan neman ɗaukar ɗan wasa Dominic Solanke na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, yayin da suke neman ƙarin haziƙin ɗan wasan gaba a tsakiyar gabansu, tare da ganin yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, wato Evan Ferguson, ba lallai bane ta yiwu, in ji Sunsport. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tuntuɓi hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon game da ɗaukar ɗan wasan baya Ousmane Diomande da kuma ɗan wasan gaba Victor Gyökeres. Amma an gaya musu cewa dole ne za su biya fan miliyan 156 a kan 'yan wasan, in ji jaridar Evening Standard. A hukumance an kuma tabbatar ɗan wasan gaba Victor Osimhen ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Kwantiragin da zai ɗauke shi har zuwa Yunin shekarar 2026 a ƙungiyar. An bayyana ƙididdigar kuɗin sakinsa ga duk kulob ɗin da yake son sayan shi zai biya euro miliyan 130, kamar yadda shafin yanar gizon na SSC Napoli ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta toshe dukkan wani ci gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan kallon yanayin ɗaukar ɗan wasa Conor Gallagher a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, duk da rashin tabbas a kan yanayin kwantiragin ɗan wasan tsakiyar, yanzu jaridar Football Insider. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na duba yiwuwar biyan fam miliyan 52 a kan siyan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da ƙasar Portugal, wato Goncalo Inacio, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, in ji jaridar Sunsport. A nan kuma, a wani zuwarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, an bayyana cewa manyan ƙungiyoyin gasar La Liga guda biyu suna sha'awar ɗan wasa Mason Greenwood da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma suna ganin wannan lokacin ya dace ƙungiyar ta Red Devils ta siyar musu da ɗan wasan wanda a halin yanzu yake zaman aro a ƙasar Sipaniyan tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe.
In ji jaridar Sunsport. An tabbatar da cewa mai tsaron raga Hugo Lloris ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Los Angeles. An tabbatar kuma an tabbatar a hukumance. Yarjejeniyar bata ƙunshi sanya hannu akan farashi ba, kuma mai tsaron raga Hugo Lloris zai kasance a Amurka a cikin sa'o'i 48 zuwa 72 domin gwajin lafiyarsa. Haka zalika, Lloris yana da 'yancin barin ƙungiyar a lokacin bazara mai zuwa. Haka zalika, golan ya ƙi amincewa da tayin ƙungiyoyin Lazio, Nice da kuma kulab ɗin Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta shirya tsaf domin gabatar da tayin buɗewa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan siyan ɗan wasan bayan Rafael Varane a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Sai dai an fahimci cewa Varane baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United 100%. Kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus suma suna cikin tseren neman ɗaukar ɗan wasan bayan na ƙasar Faransa. Kuma suna ganin sa a matsayin babban fifikonsu a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Wani labari ya bayyana cewa an baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona damar siyan ɗan wasan tsakiyar Thiago Alcantara a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Kuma ɗan jarida Andrian da farko ya bayyana cewa an gaya masa cewa za a iya yin yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu idan sun amince akan biyan euro miliyan 5 zuwa euro miliyan 10. An fahimci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a buɗe take domin barin ɗan wasa Thiago Alcantara ya tafi, kuma za su saurari dukkan wani tayin siyar da ɗan wasan. Yanzu yanzu wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi watsi da tayin fam miliyan 40 akan siyar da ɗan wasan gaban ta Mason Greenwood daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, in ji jaridar The Sun Football. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.